Saifan Mai Kyau ta ba Babiyana shawara kan rayuwa. Maryam Nicki Minaj, dole sai kin sa wa Gfresh ido, cewar wata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa fa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau, ta fito ta ba wa Babiyana Queen of Update shawara akan rayuwa, inda ta fara da cewa fa yanzu fa rayuwar nan ta riga da ta lalace, dole fa Babiyana sai ta yi taka tsantsan da wasu abubuwan, domin kuwa yanzu fa rayuwar nan ta riga da ta lalace, ba a ba wa wani ajiyar sirri ko kuma na abu. Sannan ta ƙara da cewa ita ba shiga harkar Babiyana take yi ba, kawai dai ta zo topic ne a kanta, ko kuma dai ta zo tana a crossing ne akan abubuwan da yake faruwa da Babiyana, shine dalilin da yasa ta fito ta yi magana. Sannan ta ƙara da cewa fa Babiyana ya kamata ta yi taka tsantsan da rayuwarta. Sannan ta ƙara da cewa fa ta daina cin mutuncin addinin Musulunci da kuma Hausawa, cewar Saifan Mai Kyau. Masu sauraron mu, ba zan ne cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan kuwa, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da Babiyana, shekara da shekaru muna tare da ke a midiyan nan. Duk wani abinki, duk wani magana da zaki fito ki a media, ban taɓa saka baki ba saboda biki taɓa kasawa da ni ba. Amma for you to be telling us wai mu yan arewa muna so mu ga kin mutu. You even went ahead and said wai mu musulman arewa muna son mu ga kin mutu. To yanzu ke baiwa Allah, in kika mutu me zai kare mu da shi? Babu abin da zai kara mana. Sannan mai kika fito kika yi, baki san cewa ma kin yi da kanki kika yi promoting din bidiyon da kaninki ba. Saboda wallahi ire-iren mu da yawa, na rantse miki da Allah, kashi ma 50 cikin 100 na yan TikTok kike magana yan arewa, they don't even fucking care about this video that you are even talking about. Saboda ba ma mu ga bidiyon ba, ba mu gan shi ba, an ba ma ma son mu ga bidiyon. Saboda me zaka je kana kallon tsiraicin dan uwanka dan adam? Saboda me zai kara maka? Ke daga kike wannan bidiyon ma baki san cewa da kanki kin yi promoting din bidiyon ba, saboda wanda ma bai san ma an yi ba, da mutane da yawa ma ba su san cewa ma an yi wannan abin da kike magana ba. Amma kin zo, mutum ya fito ya yi bidiyo, mu gaya ma kanmu gaskiya fa. Kin mutum ya fito ya yi bidiyo, kin fito kin zage shi, misali kin zage shi akan topic ɗin da ma bai sa ki ba, ya fito ya rama zagi. Wannan for me kamar mun saba yin shi a media, it's just to catch cruise. Ya kin faɗa mai magana, ya faɗa miki, kin zazzage shi, shi ma ya zage ki. For me is a normal thing. Haka muka saba yi a arewa, tunda mu a arewa da ba mu da aikin yi wanda ya wuce wannan. Amma ki fito ki dinga magana akan addini, me ya sa addini a ciki? Like me ma ya kawo addinin Musulunci a cikin wannan abin naku da kuke yi? Me ya kawo shi? Kina nuna mana cewa imanin kina da rauni ko menene? In kai musulmi ne, kaddara mai kyau ko mara kyau in dai ta same ka, ka rungume ta, shine cikakken musulmi. Wallahi depression ɗin nan, a lot of us muna going through depression, but we are controlling ourselves. Muna controlling din kanmu. Saboda menene? Saboda mai kike fita kike faɗa ma sai ki zo ki fita musuluncin ma ki kan kanki biki sani ba. Kina cewa musulman arewa, musulman arewa kenan, har da ma wanda baya media ma, wanda ma bai san ma cewa ga abin da kika je, ga bidiyon ki da ya fita ba. Zan ce kika yi kika yi ba, tunda ni ban ma gani ba. Ki gyara statement ɗinki. Wannan statement ɗin da kika yi ma bai ma is not even making sense. And kin zo kina for you to be calling Very Dark Man da Tunde Ednut zuwa zai gaba ɗaya arewa ya kama su ko kuma ya nemo miki justice. Mutum ne kike faɗa da shi, sai ki faɗa da wannan mutum ɗayan. Amma muna nan muna fama da insecurity arewa, ya ki ɗauko problem ɗinku da wani, ki zo ki ƙara mana, ki kama kiran shugaban ƙasa. Statement ɗin kika faɗa, kamar da na gaya miki, statement biyu sa na miki magana. Ina statement kike cewa yan arewa kaza ko kuma musulmai, musulmai babu abin da ya dame su daga cikin wannan abin da kika je kuka ce kuka aikata da ke da wannan babu Allah na faɗa a media. Babu abin da ya dame mu. Ba mu san lokacin da kuka fara faɗan ku ba, ba mu san lokacin da ya ending ba. Amma daga fara faɗa kin karaya, kina ta maganganu maganganu, kina sa addinin Musulunci a ciki. Haba Babiyana, dan Allah ki to, in ma kina cikin depression ne mun sani, mun miki uzuri, amma dan Allah ki tona maganganunki. Kin yi kuskure a wannan magana kika faɗa. Mu yan arewa we don't have no we have nothing to do with your video. Ba ma ma son ganin video, saboda tsiraicin nan kowa na yawo da shi a jikin shi. Idan kana son ganin tsiraici, ka je bayi ka tube ka gana ka. Ba ma son ganin tsiraicin kowa. Wani tsiraicin ma ka gan shi ma kana iya bacci ne. Ba ma son ganin tsiraicin kowa. Saboda haka dan Allah ki fitar da mutanen arewa daga cikin wannan shirgin da kuma musulunci. Muna girmama addinin mu. Ba zai zo rana ɗaya don wani abu ya same ki na damuwa ba ki Zo ki ɗauki 'yan musulman Najeriya gaba ɗaya ki samu a ciki. Ba mu sani ba wallahi, da yawa ba mu ga bidiyon ba, saboda ba mu ma neman shi, ba abin da ya dame mu da bidiyon, ba mu neman shi. Mu fatan alkhairi muke miki. Kowa na da nashi kaddaran a rayuwa. Ba za ka zo don wani abu ya samu wani baka mai dariya, baka san naka yadda zai kasance ba. Amma mu dinga tana cewa mu musulmai ne. Idan abu ya samu mutum, mutum ya ɗauke shi a matsayin kaddara ya riƙe shi. Ke kaɗai aka fara bullying da kike zuwa kike kira 'yan kudu? Ki je ki duba influencers ɗinsu da suka aikata wani abu da influence ya leaking, ki duba ki gani, kullum ana bullying ɗinsu da shi. Haka rayuwar media yake. Da zarar aka ce maka wani abu ka taɓa yi a media, yana media, dole ne sai mutane su yi magana akan shi. Ba ki yanda zaki dinna kika in zaki shekara kina kuka, wallahi wani sai ya zage ka akan abin. Kana wa'azi ma wani ya zage ka, malaman ma an zage su, balle ke. Da Allah da Annabi ki haƙuri, kuma Allah ya baki lafiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine fa wata malama, ko kuma in ce wata baiwar Allah, ta fito tana ba wa Maryam Nicki Minaj, wato matar G-Fresh, shawara akan rayuwa, ko kuma dai take ba ta shawara akan cewar fa yanzu ya kamata ta sa wa G-Fresh ido, domin kuwa fa yanzu G-Fresh yana ƙara lalacewa ne, cewar wannan mata. Sannan ta ƙara da cewa yanzu kawai abin da ya kamata ta yi kawai ta sa wa G-Fresh ido ta ga iya gudun ruwansa. Sannan ta ƙara da cewa ai G-Fresh shine tallata matarsa a TikTok, don haka ma yanzu yana riga yana sakarta, to fa wani ne ma zai aure ta, cewar wannan baiwar Allah. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ganin gidanku. Amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kai, Maryam Nicki Minaj, ban so kin tanka ba. Ai tun da kika ga G-Fresh, dama yana harkan kwaltansa kika gan shi, kuma a haka kika gani kika ce kina so kika aura. Saboda haka duk abin da kika zo kika gani a gidan shi, ko kuma duk halin da kika gan shi da shi, daman can ya saba, bai kamata ki tanka mishi ba. Kuma mijinki yana miki magana, kin san kuma a media yake magana nan, kamata yake tsit, ki ja bakin ki ki shiru. Bai kamata ki mishi rashin kunya ba, saboda ko banza mijinki ne na aure, kina ƙarƙashin sa. Duk lalacewansa kina ƙarƙashin sa, bai kamata ba. So na yi ko da za ki mishi rashin kunya, duk abin da za ki mishi ya zama na bayan ya kashe kyamara sannan ki mishi. Amma yana faɗa kina faɗa, har tsawa kike mishi. To ai dama da kika aure shi kin san me kika aura, kin san me kika aura. Dama dan bala jawo ne, kuma dan kwalta ne, ya saba kwalta. Kika ce kin ji kin gani kika aure shi. So kuma wannan tsohuwar matar shi ce, daman can su sai da suka yi aure suka rabu, sun ji sun gani sannan suka rabu, sannan suka ya je aure ki. To dan kin ga suna mutunci ko haukansu in suna, bai kamata ki yi magana ba. Yanda kika sa idan ki da farko kika yi haka, kamata ya ki manta da su, ki harkan gaban ki, su yi harkan gaban su. Amma shi namiji ne, ke kuma mace ce. Kin ga yanzu na farko shi ya yi laifi. Eh, me laifin shi? Ya je ya yi bidiyo da tsohuwar matarsa, bidiyon da bai dace ba. Ko da matar aurensa ce bai kamata ma ya nuna ba, ballantana kuma tsohuwar matarsa. Eh, an ji bai kamata ba kuma, amma ki karki manta shi ɗa namiji ne fa. Kin ga duk abubuwan da yayi, mai da martanin da kike mishi, yana faɗa kina faɗa, kina ihu, yana miki magana kina ihu, kina nuna ke kina da zuciya. To wallahi tallahi laifinki ya ninka nashi, saboda ko banza mijinki ne, ko kare ne ma da kin da kika ce kin ji kin gani kuma kina ƙarƙashin sa, kamata ya ki respecting nashi. Duk abin da za ku yi ya kamata a yi shi a bayan kyamara, tunda ai faɗa yake miki kuma yana gaya miki ra'ayin shi ne, kuma yana da power akan hakan nan. Yana da power, yana da damar da zai gaya miki duk abin da yake so. In shi yayi, kamata ya ke ki shiru. Daman can ba za ki iya ba, kar ma ki fara. Ki kama kanki, ki yi shiru, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Kin zo social media ne don ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar shi a mazauninsa. Amma in kika ce za ki ja da shi, in kika ce za ki ja da shi, shi namiji ne, ya fi ki power, kuma zai iya hana ki ki hannu. Shi ya ci gaba da bala ja'unsa da kwaltancinsa. Kwalta dama ya saba ta.
Saboda haka ki fita harkansu, ki sa musu ido, ki sa ido, ki kallo. Daman Sadiya Haruna yar kwalta ce, G-Fresh ɗan kwalta ne. Daman sun saba abinsu, sun san halin juna, sosai ki sa musu ido. Ke ko zama aure ki iya kawo ki, kuma ki zama auren ki, ba ruwanki. Ai inda zaki nuna irin wannan kishin, ba G-Fresh zaki aura ba. Tunda kika ce kin ji kin gani kuma kika aure shi, to wallahi duk yanda ya dama miki kunun nan, a haka zaki shanye shi. Amma shawara ta daga ƙarshe, wallahi kar ki kuskura ki kashe aurenki, ki zaman ki, ki sa musu ido, ki ja baya, ki shuru, ki ci gaba da ibadanki. Ni dai abin da na gaya miki kenan, kuma shawaran da na baki kenan in kin ɗauka.
Kada wata ta goma shi ta wuce ki. So nake ki zama babban mace, ki zama kina yin yanda kowai bace babban mace take a Najeriya. Allah ya bani ɗaukakan da a ce na bar account daga lokacin da aka ɗaura auren mu zuwa yanzu, da a ce account na baki kin fara TikTok daga sanda aka yi auren mu zuwa yanzu, da yanzu followers ɗinki sun getting to 1 million. Original account kenan, mai one original followers. To da na hana ki yin TikTok, na hana ki ne, kina ji na aiko wannan saƙon saboda bidiyon da kika yi ne da kuma matan da suka je suna wannan maganganun da suke wani yana ci uwarsu, wallahi la'ada waje. Ni ba na faɗa, ni ba na faɗa, ni ba na faɗa. Aure in na ga dama, kina ji, duk wacce nake son in aura zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura, wallahi zan aura. Ko 'yar gidan Fir'auna nake so in aura da uwar kuɗi na, wallahi zan aura. Yauwa, ni ba za wannan kishi ne ko me wannan? Me kika rasa in the first? A'a, dan Allah, me kika rasa? Me kika rasa a rayuwarki?
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Saifan Mai Kyau ta ba wa Babiyana shawara akan rayuwa bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Saifan Mai Kyau, ta fito ta ba wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan shawara, wato Babiyana Queen of Update, inda ta fara da cewa Babiyana ya kamata ta san wanda za ta dinga ba wa sirri, domin kuwa fa yanzu komai ya canza, dole sai mutum yana taka tsantsan. Sannan ta ƙara da cewa Babiyana fa abin da ta yi wa musulunci ba ta kyauta ba, ya kamata ta fito ta yi bidiyo don ta ba da haƙuri akan abin da ta yi. Cewar Saifan Mai Kyau. Sannan kun ji cewa wata baiwar Allah ta fito ta ba wa Maryam Nicki Minaj, wato matar G-Fresh, shawara, inda take magana akan cewar abin da kawai ya kamata ta yi wa G-Fresh, ta sa masa ido ta ga abin da zai yi, kawai ta ga iya gudun ruwansa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.